Premier Radio.
Menene bambancin tashen na Lako da kuma sauran tashe da ake yi a sassan jihar Kano? Wannan ita ce gaba ta gaba da za mu duba a wannan shiri na musamman da muke kawo muku daga nan Premier Radio, gidan rediyo na Garna Kowa, inda muke tattaunawa kan wannan daɗaɗɗiyar al'ada ta tashe, tare da kuma samun bayanai na yadda al'adar take da kuma yadda ta samo asali da guda daga cikin ɗalibai kuma masu bibiyar harkan da ta shafi masarauta da al'ada a wannan yanki namu na yankin Hausa Fulani, Malam Nasir Wada Khalil. Sunana Karibullahi Abdulhamid na Madobi nake jan akalar shirin a wannan lokaci, kuma za mu sake komawa ga bakon namu da muke tare da shi domin jin shin menene bambancin tashen na Lako da kuma sauran tashe da ake yi. Kamar yadda muka faɗa tun da fari, akwai tashe iri-iri daban-daban da ake. Me bambancin su?
To, suna da kamanceceniya, suna da bambanci. Kamanceceniyarsu shine dukkanin tashe wasa ne, sannan kuma neman kuɗi ne.
Kuɗin shiga.
Eh, sannan nishaɗantarwa ne, sannan ilmantarwa ne. Tashe ya haɗa waɗannan. To amma shi na Lako bambancinsa shi akwai wato kamar wani abu na tilastawa. Babu inda ake yin tashe ya zamana an ƙona wani rai, wani an ƙona Eh, an sa shi ya ji takaici sai a tashen na Lako.
Mutum ya ji takaici. To fa.
Gauron da zai kama.
Da za a sa wa kwaranga.
Eh. Shi ne kaɗai yake kama goro, ya kama ka, ya wulaƙanta ka, domin ka ƙi yin abin da ya dace da duk wani namiji mai hankali ya yi. Shi ne aure.
Wannan Eh.
So da haka shi tashen na Lako inda ya bambanta, wannan abin da yake wanda zai gashi dai sanda gauron yake rawa, ake rawa da shi, ake kewaya da shi, nishaɗantar da wasu ake, amma shi ai ya ishe shi baƙin ciki. Na ɗaya dole ce ta sa, shi yasa akan ɗan watsa musu Baƙin abu, da zai
ɗan baƙin abu ko wani ɗan kala. ka a gane su sosai.
Eh, ko gawayi. Dan a ɗan ɓatan masa da kama.
Ai ɓadda bami.
Eh, wanda ya san shi ne zai san shi ne. So da haka gobe in yi wanka ya karya hula irin yadda ka karya ɗin nan, ya je neman aure, ba zai samu
Ba zai samu matsala ba watakila.
Matsala ba sosai ba. To ai ba a gane shi ba ma.
Na'am.
Ka san in aka yi ma wannan ɗan, aka sa ma ɗan
Kamar irin wata dabara ce ta shiga yaƙi da ake in za a yi
ɓadda bami dai.
Hari na sunkuru.
Yawwa.
Yadda ba a sa a gane mutane.
Yawwa.
Irin salo na da na shekarun baya.
Yawwa. To amma ka san shi wannan wanda ya san ka sai ya gane ka. Saukar kafaɗarka kaɗai ta isa, ko doron bayanka, ko yanayin ɗagawan fuskarka, ko zatinka, sai ya sa ya gane ka. Amma wanda bai san ka ba, to ba zai gane ka ba.
An dai kare ka daga kamar yayata ka,
kowa ya gane ka. Eh, amma wanda suka san an kama, wanda suka san ka, su sun san an kama ka. So da haka shi bambancin tashen na Lako, shi akwai gurin da yake baƙanta wa ɗan adam. Wajen sanda inda za a sa ka kai rawan nan dole. To kuma ba wai auren ne kaɗai abin da aka fi damuwa da shi ba, a'a, don a rage illar da gwagwartaka take haifarwa
a cikin al'umma.
Eh.
Watakan yana taka rawa wurin kawo magance matsalar yawaitar samari. Kamar yanzu misali, a yanzu ana fuskantar matsaloli na fyaɗe da cin zarafin ƙananan yara, watakan da an riƙe al'adar da kyau.
Yawwa, to ba za wannan za su yi ƙasa.
Ba lallai a
Waɗannan abin biyun da ka faɗa, fyaɗe da sauransu, za su yi ƙasa. Kuma yara ba za su dinga gararan ba domin me? Ai wasu shi ka san waye goro?
Sai ka faɗa.
Yawwa. Ai shi goro wanda ya aure ya saki shine goro. Wanda bai ba ai Tuzuru ne.
Ka san ana samun matsala, ana saɓawa. Wasu tunaninsu gwauro shine wanda bai auren ba. Tuzuru shine wanda ya yi auren. Gwauro shine wanda ya yi aure.
Gwauro wanda ya aure ya bari, koma waƙar Narambaɗa mana. Ice gwauro mai shekara 5 a gwauro, ko? A gwauro mai shekara guda a gwauro, na tabbata ba menene gwauron da shekara 5 wannan ya zama gwarangwami. To kaga ai daga shekarar da ya sakin ne ake lissafawa cewar shi a wajen Narambaɗa shekara 1, 2 shine gwagwartaka.
Na'am.
Amma in ya wuce haka ya zama gwarangwami, ma'ana wato namijin wato kasurgumin Ai in ka lura za ka ji Bahaushe yana cewa mai mace ɗaya aminin gwauro.
Kasurgumin gwauro. abokin Aminin gwauro.
Ma'ana aminin wanda yi ta mutu ko ya saki ko abin nan. To shi na Lako saboda wannan abin da yake shi sa yake da endorsement na sarki, shi sa yake zuwa yi wa sarki. Yana yi wa sarki tashe ne ran 28 ga wata.
To wannan ya kama batun tashen sarki, ko in ce tashen da na Lako yake yi wa sarki. Saboda yanayin lokaci a gurguje, yaya na Lako yake wa sarki tashe?
Wannan gwauron da yake kamawa, akan kawo shi har gaban sarki, ko a yi gwauron na wasa in ba a kama abin nan ba, don a nuna gafa irin abin da muke yi. Kuma wannan shine ta ba na Lakon dama cewar yana da power, yana da authority na ya kama gwauron. In ya zo zai nishaɗantar da sarki, za a yi kiɗa, za a yi waƙa, za a yi turna da wanda za a kama.
Wata kai irin aika mutanen da yake a kamo shi da gudu.
Yawwa, za a yi turna da shi a gaban sarki, a nishaɗantar da sarki, sarki ya dariya. Sannan kuma dama shi tun daga lokacin da na Lako ya ɗaga tuta, sarki ana zuwa a yi mata shi, mata su yi, yara su yi.
Amma dai sai na Lako ya fara.
Sai na Lako ya fara. Yana fitowa ya zauna. Dama zai in ya dawo zai gansu a zaune ana dakonsa. To ya san me za a yi masa. To sai ya shiga ya fito. Sarkin Kano Ado kyamara yake ɗaukowa da sababbin kuɗi.
Da kansa.
Ya ba ku kuɗi kuma ya ɗauke ku a hoto, saboda har 'ya'yansa duk ana yi.
Na'am.
Tun ana akwai wata kyamara Polaroid sunanta ne wacce in an ɗauka hoton sai zamo ta ƙasa.
Ya faɗo ba.
Haka a karkaɗa shi, a karkaɗa shi ya abin nan ya bushe, a yi amfani da shi. Haka yake sako ta, ya ratayo ta a wuyansa, tana kan saman ƙirjinsa ko saman cikinsa. In ya ɗauka wani zubin aka wata shigar dama da yara a gabansa. Wani yaron ya tsorata, ka gaina ta dariya.
Magana ka ta farko, sarki abokin yaro ne kuma abokin
mahaukaci ne. To ai ba wanda yake iya magana da shi sai waɗannan biyan. Ai ko mai gidan rediyon nan yanzu aka ce ka je ka yi magana da shi, zaka ga Hausa zaka yi mai kyau, komai zaka yi shi a tsari. Amma mahaukaci fa, yanda aka yi abin haka zai gaya masa. Uncensored.
To a gurguje mu duba batun tashen da ake yi wa sarki. Shin har yanzu na Lako yana yi wa sarki tashe?
Yana yi. Ran 28 ga wannan watan ma zai yi. Dama shi sarki Kaga ai ran 10 ga wata na Lako yake abin nan.
28 kace.
Yake kafa tuta, yake buɗewa.
Buɗewa.
To su kuma da gidan sarki tun ran 10 ga watan ake fara barka da shan ruwa. Da daddare a nan ƙofa arewa kusa da masallacin Juma'a ko ta fada, ita kenan fada guda ɗaya daga ƙofa arewa.
Na'am.
A nan ake ganin wata na azumi da na sallah ƙarama da na sallah babba. A nan kuma ake yin barka da shan ruwa. To a wannan lokacin ana gama tafsiri, ba a zama sai bayan an gama tafsiri ake zuwa a zauna.
Lokacin da aka rufe tafsirin ba azumi.
A'a, da daddaren ana zuwa tafsiri tun daga ran 10 ga wata ake fara barka da shan ruwan nan da daddare. Zamanin sarkin Kano Sunusi na ɗaya kenan. Daga baya sai aka dawo da shi 20 ga wata.
Na'am.
To daga wannan 20 ga watan duk dare idan an tashi daga tafsiri Na ranar.
Na ranar.
Bayan 10 da wani abu. To sarki zai fito ya zauna. Za a dinga zuwa local government by local government.
Ƙananan hukumomi daban-daban.
Ƙananan hukumomi daban-daban, mutane daban daga gurare daban-daban, kullum suna zuwa. Su ƙananan hukumomi ma tsara su ake da hakimansu, cewar waɗannan su bari sai rana kaza, waɗannan sai rana kaza. Daga nan har ranar 27. Ranar 27 ake rufe tafsiri. Saboda haka ranar 28 sarki zai fito zaman fadancin dare da ake barka da shan ruwa da wuri, ba sai 11 ba.
Na'am.
To a wannan ranar na Lako yake zuwa. Sai ya cashi. Ranar 29 ba ta barka da shan ruwa ake ba, ta ganin wata ake.
Zaman fada na duban wata.
Na zaman duban wata ake.
Duban watan sallah ƙarama.
Yawwa. So da haka idan ka duba itinerary ɗin sarki da daddare, za ka ga kullum yana zuwa abin nan ne, tafsiri har ran 20 ga wata. Da ran 20 ga wata, daga 20 ga wata in ya dawo daga tafsirin zai fito fada a yi masa barka da shan ruwa. Sannan hakimai kuma a kawo musu dararruka na abinci su ji, da wainar shinkafa ce, sinasir ne, funkaso ne, alkubus ne, mai abinci na alfarma Na sarauta.
Na sarauta.
Su ci. Sannan kuma a kewaya a aika da shi gidaje. To in ya zo daga 20 ɗin nan, wannan abin ya zama biyu. Ga zuwa tafsiri, ga wannan Barka da shan ruwa.
Ga kuma masu barka da shan ruwa.
To ana zuwa ana yin sauka saba'a wa 20. 27. To ran 28, to a nan na Lako zai zo yi.
To muna godiya.
Kuma za a yi masa kyaututtuka Eh, idan da akwai wani wanda ya daɗe bai, za a iya tsokanarsa.
na bajinta.
Ba wai a sa na Lako abin nan ba, a ce masa za ka ji abokan suna tsokanarsa, gafa na Lako fa ya tsufa. Kaza kaza, wanda aka san bai aure ba, ba ya da aure, ko da kuma matar bata daɗe da mutuwa ba misali, ko bai daɗe da sakinta ba, duk ana wannan arashin.
Na'am. To muna godiya da kasancewa da mu Malam Nasir Wada Khalil a wannan shiri na musamman a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da ya rage mana.
Na'am.
Da me za ka rufe mana wannan shiri namu na musamman?
To, abu ɗaya zan rufe da shi. Don Allah mutane su gane cewar tashe ba hanya ce kawai ta kiɗe-kiɗe ba da yawo da faɗa da ba wannan ba ce. Hanya ce a nishaɗantar, a ɗan samu wani abu. Wannan shi ne. Kuma a sanar da shugabanni halin da Al'umma suke ciki.
al'umma suke ciki. To muna godiya da kasancewa da mu a wannan shiri na musamman da muka gabatar daga nan Premier Radio, gidan rediyo na Garna Kowa. Mita 202.7 a zangon FM. Kuma wannan shiri ne na musamman albarkacin wannan wata na Ramadana da muke ciki. Shiri da ya mai da hankali kan batun al'adar Malam Bahaushe, musamman al'adar nan ta tashi. Kamar yadda kuka ji mun yi bayanai daki-daki, kuma bakon da muka kasance da shi ya yi ƙarin haske, ya yi bayani wanda na san za su amfanar da al'umma, musamman al'ummar mu na yankin Hausa har ma da ƙasashen ƙetare. Wannan shiri ba iya amfanar da al'umma na gari ba kaɗai, hatta ɗalibai masu nazari a jami'o'i akan harshen Hausa da wanda nazari ya biyo ta batun tashe, na san zai samu abubuwa da dama a cikin wannan shiri na musamman da muka gabatar. Suna na Ƙaribin Lahi Abdulhamid na Madobi daga nan Premier Radio mita 202.7 a zangon FM muka gabatar da wannan shiri da bakon namu Malam Nasiru Wada Khalil. Kuma za ku iya bibiyar shafukan na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram, TikTok har ma da YouTube domin kalli wannan shiri da muka gabatar a shafukan namu na sada zumunta. Da wannan nake cewa za mu kasance da fatan za mu kasance lafiya.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.